Muna sansani ne da ke da tazarar kimanin kilomita 8 daga kudu maso gabashin birnin Makka, wanda ke da faɗin murabba'in kilomita 20. Sansani ne da alhazai ke zama tsawon kwanaki 3 zuwa 4 a lokacin aikin hajji, yana kuma da hemomi masu na'urar sanyaya ɗaki da ke iya ɗaukar mutum kimanin miliyan 3. To sai dai an lura cewar akwai gibi a hemomin da ake warewa alhazan Najeriya a wannan sansani tsawon shekaru, musamman ta haujin rashin yalwar wuraren kwanciya da kuma wuraren zagayawa. Wannan dai shine shugaban kamfanin da ma'aikatar lamuran hajji da umra ta Saudiyya ta ɗora wa alhakin yi wa alhazan Najeriya hidima a sansanin na Mina, Dr. Ahmad Sindi, yake karɓar baƙuncin muhimman masu ruwa da tsaki a sha'anin aikin hajji daga Najeriya ƙarƙashin jagorancin hukumar kula da lamuran aikin hajji ta ƙasa, wato NAHCON.
We have learned many good lessons.
A lokacin taron wanda ya gudana a Jidda ta ƙasar Saudiyya, Dr. Sindi ya ce an ware kimanin dalar Amurka miliyan 200, wanda suka kai naira miliyan 300,000, don inganta hemomin alhazan Najeriya kafin aikin hajjin shekara ta 2025.
Have set aside the money.
Mun riga mun keɓe waɗannan kuɗaɗe, kuma da maraicen nan za mu yi wani zama da ɗan kwangilar da zai gudanar da wannan aiki domin fitar da haƙiƙanin yadda aikin zai kasance.
Shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya, Jalal Ahmad Arabi, wanda ya jinjina wa wannan yunƙuri, ya jaddada buƙatar ƙarfafa ƙawance tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki don cimma muradi.
Truthfully, there's tremendous progress.
Gaskiyar magana, an samu nasarori a aikin hajjin bana. Gaskiyar magana, akwai ɓangarorin da ke buƙatar a inganta. To idan dukkaninmu muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, za mu iya cimma nasarar da ma ba mu yi tsammani ba.
Are the positives.
A yayin taron, kamfanin ya karrama shugaban hukumar ta NAHCON da hukumomin alhazai na jihohi bisa namijin ƙoƙarin da suka yi ga samun nasarar aikin hajjin wannan shekara.
Shekara ta 2022 da shekara ta 2023, kowa ya sani ana saukowa daga hawan Arfa muka tunkari wannan kamfani da buƙatar ya maido mana da kuɗaɗe saboda rashin yi wa alhazai hidima yadda ya kamata. To amma a bana labarin ya canza, kamar yadda kuke gani, walima ce aka shirya don bayyana farin ciki kan nasarar da aka samu a wannan shekara.
Dukkanin masu ruwa da tsaki a aikin hajji da ke wannan wuri dai sun yi ittifaƙi kan cewar an samu gagarumar nasara a aikin hajjin na bana, duk da cewar sun lura akwai ɓangarorin da ke buƙatar ƙara ingantawa. Daga Jidda ta ƙasar Saudiyya, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.